Addu'o'in da kake magana, akwai abubuwa da ake buƙata mutum ya zama yana gudanarwa don samun tsarin jiki kace ko tsarin jiki kace ko me?
Tsari daga sharrin mutum da aljan.
To in dai kana son Allah ya tsare ka daga sharrin mutum da aljani, sai ka tsaya alkiyamu bi jami'il wajibati, sai ka tsaya gaba ɗaya abin da Allah ya ce ka yi, kar ka yi. Ba da za a yi kana tafka sabo kuma ka ce za ka samu tsari daga mutum da aljani. A'a. Kuma sai ka a tarku jami'il muharramati, sai ka bar duk abin da Allah ya hana. Sharaɗi na farko kenan kana son ka tsaro. Wa tawbatu min jami'i sayyi'ati, sai kuma ka tuba da gaba ɗaya laifuka. To daga nan fa shine mataki, magana fa ta gaskiya Malam Abubakar. Magana in kana son ka samu tsarin jiki, ka yawaita al-ikthar min qira'atil Qur'an, yawaita karatun Qur'ani, ko da Fatiha ce ko da qul huwallahu ce, a'a yi ta maimaita wannan alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshe, Allah zai tsare ka. Musamman ma in zaka kwanta bacci, karanta alqur'ani ayatul kursi uku in zaka kwanta, uku in zaka tashi. Ka tsare kanka, at-tahassun, ka tsare kanka da me? Daga addu'o'i, bid-da'awati wat ta'awudhati wal azkaril mashru'ati. Daga cikin adda'awati, addu'o'i, wa ta'awudhati da kuma at-ta'awudhat shine isti'aza, a'udhu billahi, a'udhu billahi. Daga cikin su manzo Allah yana gaya mana cewa bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Duk mutumin da ya karanta wannan, babu wani abu da zai cutar da shi a ranar. Babu. Kafa uku safe da yamma. Menene? Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. In dai zaka karanta wannan uku da safe uku da yamma, ba abin da zai same ka insha Allah. A ƙara wata addu'a.
Na'am.
Ha? To daga ciki ana buƙatar qira'atu ayatul kursi yi duburas salawati. Ana son ka zama kana karanta ayatul kursi duk sanda ka gama sallah. Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi zuwa ƙarshe. Duk sallah sai kai kafa ɗaiɗai. Daga cikin abin da in mutum yana so Allah ya tsare shi daga cikin sharrin mutum da aljani da sharrin halin da ake ciki a wannan ƙasa, ya riƙa faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 100 kullum. Kullum ba abin da zai same ka. Dan Allah ka jaraba. Ba sai ka ji ana cewa ɗauko kafar wahainiya, lauye ta, sata laya, bankara, a bankara me? Kawai la ilaha illallah wahdahu, tafi kafar wahainiya. Daga ciki wato akwai addu'o'i wanda shiga masallaci, shiga gida, shiga banɗaki da sauransu. Idan mutum yana buƙatar ya samu tsari na jiki, an gane? Akwai cin dabino ajuwa. Ka san dabino ajuwa ɗin nan? Ha? Ka san shi ko kuwa?
Wanne ne?
Wani dabino ne al'ajuwa, dabino na ajuwa. Duk mutumin da zai riƙa cin guda 7, to da izinin Allah, in Allah ya so ya yarda, asiri ko sammu ba zai kama shi ba, da izinin Allah. Dabino ne na Madina ne. Manis babaha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bi sab'i tamaratin ajwatan lam yadurruhu dhalika al-yawm summun wala sihr. In dai kana cin guda 7, ai ana na ana sai da shi al'ajwa.